Ceton Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 8 ga watan Yuli shekara 2022. Cikata tankin manku, cikata tankin manku. Karatu na daga Markus Sura 6 aya 30 zuwa 32. Markus Sura 6 aya 30 zuwa 32. Manzanen suka komo wurin Yesu, suka faɗa masa duk iyakar abin da suka yi da abin da suka koyar. Ya ce musu, ku zo mu kaɗaita a wurin da ba kowa, ku ɗan huta, domin mutane da yawa suna kaiwa suna kawowa. Ko damar cin abinci ma manzanen ba su samu ba, sai suka tafi cikin jirgi wurin da ba kowa su kaɗai. Bari Ubangiji Allah ya barkaci karatu sa ne. Ara da cewa tana har yanzu inda muka samu karatu, amma Markus Sura 6 aya 30 kaɗai. Markus Sura 6 aya 31, ku gafarce ni. Markus Sura 6 aya 31. Hada cewa na daga Markus Sura 6 aya 31. Yesu ya ce musu, ku zo mu kaɗaita a wurin da ba kowa, ku ɗan huta. Domin mutane da yawa suna kaiwa suna kawowa, ko damar cin abinci ma manzanin ba su samu ba. Markus Sura 6 aya 31. Markus Sura 6 aya 31. Yesu ya ce musu, ku zo mu kaɗaita a wurin da ba kowa, ku ɗan huta. Wato Yesu ya faɗi haka ne domin mutane da yawa suna kaiwa suna kawowa, ko damar cin abinci ma almajiran ba su samu sun yi ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Cikata tankin manku, cikata tankin manku. Kaunataccen Ubangiji, wani babban abu game da yadda mota ke aiki shine gaskiyar cewa motoci na buƙatar samar da mai akai-akai don cin gaba da aiki. Komin yawan man da ke cikin tankin mota, bayan da ya yi aiki, man zai ƙare. Sannan ba zai iya yin aiki ba sai an sake samo man nan, an cika tankin kuma da mai. Hazalika, a koyaushe akwai buƙatar ku cika bayan kun yi kyautatawa mai yawa. Wato kaunataccen Ubangiji, ko aikin ƙarfi aka yi ko kuma hidima aka yi, to lalle ana bukatan a sake ganin cewa an sake cika. In ƙarfi ne ai za a gaji, sai a nemi hutu. In kuma aikin hidima ne, abin da aka bayar a sake huta, a sake yin karatu, a yi addu'a. Kaunataccen Ubangiji, bayan an ci ƙarfi mai yawa, ana buƙatar a koma gefe don hutawa, kuma a ga cewa an ci don a samu ƙarfi, wato ko a ci abinci ko kuma a ci abincin ruhaniya. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin ayar hada cewar mu ta yau, wanda muka ga daga Mati Sura 6 aya 31, Mati Sura 6 aya 31, Yesu ya gaya wa almajiran su koma gefe su huta bayan aikin yaɗa bishara da suka yi ta yi. Kaunataccen Ubangiji, dalili da yasa bayan Allah da yawa ke raguwa ga kwazo shine ba sa hutawa ba. Akwai mutane da yawa ko da yaushe suna zuwa gare su saboda shafewa, amma idan ba su samu isasshen hutu ba bayan dukan hidima, to lalle za su kasa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta a nan. Wataƙila ku shafaffu ne, amma har yanzu a tuna komin shafewar mutum, ai mutumin jini da nama ne, wato komin shafewar ku ai ku jini da nama ne. Ko da Yesu Kristi ne da kansa ya gaji har ya tafi can cikin jirgi inda babu wanda zai dame shi, ya shaki barci, a yayin da a lokacin ma ana ta guguwa a kan teku. Idan muka dubi Markus Sura 4 aya 37 zuwa 38, Markus Sura 4 aya 37 zuwa 38, za mu ga wannan labari. Yake sai babban hadari mai iska ya taso, na kuma ruwa kuma na ta fantsama cikin jirgin, har jirgin ya tasarwa cika da ruwa. Yesu kuwa na daga ƙarƙashin baya na jirgin akan matashi yana barci. Sai almajiran suka tashe shi suka ce masa, malam, za mu hallaka, baka ko kula ba, wato baka kula ba. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine Yesu Kristi da kansa Ubangijinmu, shi da kansa ya nemi hutu, ya keɓe kansa, ya je ya kwanta yana bacci. Duk da girgizar guguwa da ke tafiya, bai ma ji komi ba, wato domin ya yi zurfin bacci yana hutawa. Bai Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, wani lokaci kuna buƙatar sake cika tankinku na shafewarku. Wato idan aka yi hidima da yawa, lalle ya kamata a sake koma ina ne aka samo ikon hidimar nan. Ai daga gurin Ruhu Mai Tsarki ne. To a koma a yi zumunta, a yi zumunci, a yi addu'a, a yi azumi, a yi karatu, a yi yabo, domin me? Domin a sake moriyar sabuwar shafewa. Kaunataccen Ubangiji, bayan manyan mu'ajizai da yawa da Yesu ya yi, ya tafi gefe zuwa dutse domin ya yi addu'a. Wato wannan ya nuna cewa Yesu banda hutawa yakan je domin ya cika tankinsa ta wurin yin addu'o'i. Idan ana buƙatar kalma, mun san cewa yana iya ya je haikali domin ya yi binciken littafi. Za mu ga wannan cikin Matiyu Sura 14 aya 16 zuwa 23. Matiyu Sura 14 aya 16 zuwa 23. Kaunataccen Ubangiji, akwai lokacin da na gaya wa wani ɗana cikin ruhaniya wata rana cewa ya ɗauki abubuwa da sauƙi, domin na lura cewa yana halartar shirye-shirye da yawa a kan ɗan lokaci kaɗan, ba tare da ya sake cikawa ba. Wato na lura cewa nan da nan ya je hidima, nan da nan ya dawo, nan da nan ya koma. Da na yi masa magana, ya dube ni cikin ban dariya, kamar zai ce a cikin tunaninsa, "Amma na ga kana aiki tukuru, me yasa kake so ni in ɗauka da sauƙi?" Kaunataccen Ubangiji, dole ne in ja hankalinsa ga gaskiya cewa ina da kalilan hidimomi ne a cikin wani lokaci na shekara, wato ba kullum ba ne nike aiki tukuru, akwai lokacin aiki tukuru, akwai lokacin da kuma nike ragewa. Musamman lokacin da muke yin azumi a cikin ikkilisiyar Krista na Fansassun Ubangiji, wato RCCG. Ba za a ganni ina tafiye-tafiye cikin wannan lokacin ba, har ma idan ya kama dole in yi hidima a wani wuri, zai kasance wannan gurin yana kusa da daula na, wato bai yi nisa da inda nike ba, saboda a lokacin nan ne nike cika tanki na. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan ba ku nemi cika shafewa ba, har kuka bushe, to lalle jama'a za su lura da hakan cewa shafewan ta bushe. Sannan za ku gane cewa ashe ba ku ba ne suke ƙauna ba, a'a, ashe shafewa da kuke ɗauke da ita shine suke ta kaunarta. Wato za a ga cewa wayannan jama'a da muke fama a kansu sun guje mu. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da haka, ya ba mu fahimta, mu zamanto duk lokacin da muka yi hidima za mu ɗauki lokaci domin mu sake cika a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, duk wani makanikin mota a koyaushe zai gaya muku cewa yana da haɗari don tafiya da mota bayan da cikin tankin babu mai a ciki. Idan an yi haka, famfo na mai na wannan motar za ta tsotsi datti da tarkace, kuma hakan yana iya haifar da babbar illa ga wannan motar. Kar a shiga guje-guje yayin da babu mai ba. Wato, abin nufi, an ba mu misali da mota, amma a matsayin mutum, kada mu yi guje-guje lokacin da mun san mun gaji, ko a jiki ko a cikin ruhu. Kada mu yi guje-guje lokacin da mun san ba mu kimsa mun yi azumi ba, mun yi nazarin Littafi Mai Tsarki domin fahimta da wahayin Ubangiji ta cika tamu. Kada mu yi guje-guje lokacin da ba mu nemi jagoranci da mara bayan Ruhu Mai Tsarki ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Sa'ilin da ba ku ɗauki lokaci don cika karfinku ko tankinku na shafewa ba, to kuna sa rayuwarku cikin haɗari. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Inda muke masu hidima, mu zamanto a kula yomi muna mai da hankali domin mu ɗauki lokaci mu huta mu cika tankinmu. Inda kuma aiki ne muke yi zahiri na jini da nama, to mu tuna akwai lokacin da jiki yana buƙata a ɗan huta. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga babban bayani cewa ko yaushe a ɗauki lokaci don cika tanki, ko tankin ilimi ne muke cikawa, ko kuma na shafewa, ko tankin kuzari ne, ko duk wani abin da aka kashe ko kuma aka yi amfani da shi. Bari Ubangiji Allah ya taimake mu, amin. Maimaitawar bayani, ko yaushe a ɗauki lokaci don cika tanki, ko na ilimi ne, ko na shafewa, ko na kuzari, ko duk wani abin da aka kashe ko aka yi amfani da shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Karatun shekara, karatun Littafin Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 102 da kuma 103. Karatun Littafin Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 102 zuwa 103. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba, wanda ya ba mu zarafi muka ji kalmarsa yau muka ga wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.